Dawowarka ta zame mana alkhairi da al'ummar Kano gaba ɗaya. Allah ya riko da hannayenka, Allah ya taimake ka.
Mai girma Dax ya gabatar da jawabin maraba ga mai girma babban kwamanda. Kamar yadda ya faɗa a karansa na dawowa na uku, muna taya shi wannan gagarumin murna. Jawabi na gaba shine na babban kwamanda, wanda ni na ce zan yi wani dogon bayani akan mai girma babban kwamanda, na so ne shishigi. Kun fi ni sanin waye babban kwamanda, me ya taka, wani irin rawa aka taka a baya, yanzu kuma waɗanne irin ƙudurce-ƙudurce aka to mana da shi domin cirawa daga inda aka tsaya. Mai girma babban kwamanda, mu nema a takabir da Allah ƙara saura ɗaya. To, masha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Salati da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Da girma Dax Alhaji Shamsu Lawal Umar da manyan daraktoci da suke aiki a wannan hukuma na Hisba, manyan ma'aikatanmu na Hisba tun daga kan ACGs, OCs da kwamandoji da dukkan dakarun Hisba da muke da su a faɗin wannan jiha da local government ɗinmu 44, sama da 10,000 da suke aiki da wannan hukuma. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar yadda kuka gani dai, Allah ya jarabce ku da ni, ya jarabce ni da ku a karo na uku. Baya cikin tunani na gaskiya cewa za a sake ɗora min nauyin hukumar Hisba. Ina Saudiya nake ta jin raɗe-raɗi cewa mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, Allah ya bashi nasara a cikin wannan gwamnati tasa, ya rubuta ko ya gabatar cewa na zawo na riƙe masa wannan hukuma ta Hisba. To, tun a can na yi sujjada a harami, na shiga Ka'aba, na yi addu'a cewa Allah ta'ala ya mana muwafaƙa da shi da aka ɗora wa nauyin gudanar da jiha da kuma shi da ya ɗora min nauyin gudanar da wannan hukuma ta Hisba, da sauran dukkan waɗanda aka ba mukamai da ma'aikata da ma jihar baki ɗaya. Muka yi ɗawafi, muka yi addu'a akan Allah ya ba mu dacewa kuma ya mana muwafaƙa kuma ya sa mu dace. To, ba sai na yi dogon bayani ba, dama kun san ni kuma na san ku. Saboda haka, yadda muka faro aikin nan tare da gudunmawarku da haɗin kanku da shawarwarinku, haka za mu ɗora mu ci gaba. Kamar yadda kowa shi ne hukumar Hisba, ni ƙofa ta buɗe take. Duk 'yan Hisba ga baki ɗaya waɗanda suke jiha da wanda suke local government, ina ba su dama kowa ya zo da shawarwarinsa, kowa ya zo da ƙorafinsa, kowa kuma ya zo da wato abin da yake ganin zai bayar ko na nasiha ko makamancinsa. Ni abin da ban yarda da shi ba, gulma. An san halina, idan ka kawo gulman wani, to zan kirawo shi, in kirawo ka, in ce ka maimaita abin da ka faɗa a gabana. So da haka ban yarda da gulma ba. Kamar yadda kuka shina, mun zauna da ku tsawon shekara 8. So da haka abin da muka faro ɗin nan, za mu yi aiki tare, za mu kuma mun ci nasara tare muka ci nasara. Da haka muna neman haɗin kanku da shawarwarinku da nasiharku da addu'arku. Al'umman jihar Kano suna jira su ga me za mu yi yanzu, kuma gwamnati da ta ɗora mana nauyi su ma suna jira su ga me za mu yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah ga baki ɗayanmu, mu ji tsoron Allah, mu san wannan aiki aiki ne na Musulunci.
Aiki ne na umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna. Kuma aikin Hizba ba sabon aiki ba ne, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratun Nahali ya jingina ma kansa wannan aiki. Ya ce, "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Kun ga ya'muru wa yanha. Allah Ta'ala ya jingina ma kansa ya yi umarni da wasu abubuwa masu kyau, kuma ya yi hani da wasu ayyuka munana. Hakanan Allah Ta'ala ya jingina wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin Hizba a cikin Suratul Araf, ya ce, "Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar." Yana umartar su da kyakkyawa kuma yana hana su mummuna. Wannan aikin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan na uku, Allah ya jingina wa muminai a cikin Suratul Tauba cewa muminai dukkaninsu su ma masu umarni da kyakkyawa ne, masu hani ne da mummuna. Ya ce, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ula'ika sayarhamuhumullah, inna Allaha azizun hakim." Allah Ta'ala ya ce muminai maza da muminai mata shashinsu majibinta shashi ne, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce, "Ula'ika sayarhamuhumullah." Waɗannan su ne Allah zai yi musu rahama. Duk da haka Allah sai ya siffanta al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya a karo na huɗu a cikin Suratu Ali Imran. Ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari," sai ce, "wa tu'minuna billah." Tare da imani shine babban aiki, amma sai Allah ya kai shi ƙarshe a nan. Ya ce ku ne kun kasance mafi alkhairin al'ummatai baki ɗaya. Al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi kowace al'umma, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja a cikin halittar Allah. To haka al'ummansa ta fi kowace al'umma daraja, zamaninsa ya fi kowane zamani, littafinsa ya fi kowane littafi, al'ummansa ta fi kowace al'umma. Sai siffanta mu gaba ɗaya al'umma cewa ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billahi. Sannan sai Allah Ta'ala kuma ya kira na huɗu ko na biyar cewa a kasantar da wata al'umma ko wata al'umma ta kasance wanda za a keɓance ta domin wannan aiki. Duk da aiki ne na Allah, aiki ne na Manzon Allah, aiki ne na muminai baki ɗaya, aiki ne na al'umma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk da haka Allah sai ya ce, "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari," sai ya ce, "Ulaika humul muflihuna." Wata al'umma ta kasance a cikinku, ma'ana a samar da hukuma wacce za ta dinga umartar mutane da kyakkyawa kuma tana hana su mummuna. Sai Allah Ta'ala ya ce wannan su ne masu rabauta. Da haka wannan aiki yana da asali a cikin Alƙur'ani, aiki ne mai tushe, mai asali. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Annabi alaihi salatu wassalam ya kasa aikin zuwa kashi uku. Ya ce wanda ya ga mummunan aiki daga cikinku ya kawar da shi da hannunsa. Ba za ka iya kau da munkari da hannunka ba sai akwai hukuma, sai akwai doka. Saboda haka hukumar Hizba tana matakin farko da mataki na biyu da mataki na uku. Akwai matakin abin da za mu iya kau da shi da hannunmu. Akwai kuma abin da sai dai mu yi wa'azi, mu yi faɗakarwa, shine mataki na biyu. Akwai abin da kuma sai dai mu yi tsaki mu ƙi shi a zuciya, shine mataki na uku. To saboda haka muna fata Allah Ta'ala ya zame mana jagora. Allah Ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Kada Allah ya bar mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Muna fata Allah Ta'ala ya tabbata mana da alkhairi. Abubuwa guda uku na gaggawa da za mu yanzu shine na farko, magana auren zawarawa da 'yan mata. Mai girma gwamna ya ce maza maza a kafa kwamiti da za su fara tantance masa 'yan mata da zawarawa a jihar Kano, domin ya yi alkawari a lokacin kamfen ɗinsa cewa zai, shi yasa ma ya ce wa mata kada su yi ƙunshi, saboda kar su je su wajen danna ƙuri'a ya zama ƙunshi ya hana su su danna. Ya ce ya musu alkawari in ya yi nasara da 'yan mata da zawarawa zai taimaka musu akan harkar aure.
Wannan ya sa mata da yawa sun ta addu'a da iyayen yara da suka kasa aurar da su saboda ƙarancin da ake fama da shi da kamfa na tattalin arziki. Wani bawan Allah an sa ranar auren 'yarsa, ba shi da abin da zai mata kayan ɗaki. Aka ɗaga, aka kuma sawa, aka ɗaga. A karo na uku sai ya nemi don Allah ko da rance ne a bashi domin ya zo ya aurar da 'yarsa. Ya nemi rance, rance, rancen ma bai samu ba. Ana yin sallah asuba sai ya gudu. Aka yi azahar, la'asar, magariba, isha, ba a gan shi ba. Sai jama'a suka ce, "To wannan bawan Allah da muke sallah da shi yana ina? Lafiya kuwa?" Aka tuntuɓi matarsa, matarsa ta ce ai wannan bawan Allah ita ma bata gan shi ba. Sai ake zaton saboda yawan ɗagawa da ake ana sawa, har ma ya zama shi wanda zai auri yarinya ya fara tunanin a dawo masa da kayansa, saboda haka ya gudu. Sai aka sanar a masallaci cewa jama'a kun ji abin da ya faru, ana neman taimako. Wani ya ce zai ba da fulo, wani zai ba da katifa. Aka harhaɗa kuɗi, aka haɗa wa yarinyar nan kayan ɗaki. Sannan matarsa ta yi ta nemansa a waya, ta samo shi da kyar, ta gaya masa ya dawo cewa wannan matsala da ta sa ya gudu na yadda zai aurar da 'yarsa an samu mafita. To ya ce to ya wakilta limamin masallacin a ɗaura auren, sai ya tabbata an ɗaura auren, kayan sun shiga ɗakin, sannan zai dawo. To irin wannan suna nan da yawa waɗanda suke son su aurar da 'yarsu amma ba su da hali. Don haka mai girma gwamna ya ce a fara gabatar da wannan shiri. Kamar yadda kuka shina, a wancan lokaci mun yi kwamiti kusan guda shida. Kowane kwamiti mun ba shi aiki. Don haka DAX sai a fara shirya wannan tsari na kwamitoci. Waɗannan kwamitoci ayyukansu guda biyar ne. Aiki na farko shine za a buga forms wanda za a raba a ƙananan hukumomi 44. Kowace ƙaramar hukuma za a ba ta 20. Wannan shi ya kama 880, ƙananan hukumomi 44. Dama guda 1000 za a aurar. To akwai ragowar 120, shine za mu aje a nan da sauran waɗanda za su faffaɗo da ɓangaren gwamnati da sauransu. Wannan shine aiki na farko. Za a buga wannan forms waɗanda suke kwamandoji za su karɓa domin su je su tantance a local government, a bayar da wannan forms ga masu buƙata. Bayan an cike forms za a dawo da shi, sai kuma a zo screening. A wajen screening za mu ga mutum ya cika sharaɗin da muka sa a jikin forms ɗin nan ko bai cika ba. Idan an tantance waɗanda suka cika wannan sharaɗi a jikin wannan forms, to su ne za a gabatar da su a hedikwata cewa ga waɗanda aka tantance. Bayan an tantance waɗanda suka yi nasarar shiga wannan tsari, to sai abu na uku shine bita. Yadda ake bita a aikin haji, haka ake bita a harkar aure. Sai mun ilmantar da su, mun karantar da su, mun wayar musu da kai akan menene aure, me yasa ake aure, me manufofin aure, me hikima aure, me fa'ida aure, sannan me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, kuma ya ake zama da haƙuri a lokacin aure. Bayan an musu bita, sai kuma a zo maganan tantance lafiya, wanda wannan ne muke shigo da kwamishinan lafiya ɓangaren tantance lafiya, domin mutum 2,000 za a tantance, maza 1,000, mata 1,000. Wannan yana buƙatan za a yi musu test na HIV, za a yi musu test na gonorrhea, za a yi musu test na genotype, za kuma a yi musu test na hepatitis, sannan kuma hadda ma na ciki, pregnancy test za a yi musu na ciki. Waɗannan su ne tasa-tasan. Yanzu an ce a ƙara guda ɗaya, shine na shan ƙwaya, drugs test, saboda wani ɗan ƙwaya ne, sai ya ɗan sha kwana 2 ya ɗan haƙura, sai ya zo ka tantance ka bashi mata ya je mata dukan tsiya. Da haka yanzu za a yi test na shan ƙwaya da mazan da matan gaba ɗaya. Mu tabbatar duk wanda zai ci moriyar wannan shiri baya shan ƙwaya, sannan kuma yana da cikakken hankali, yana da sana'a, an san asalinsa, yana da riƙo da addini, yana da halaye mai kyau, sannan ba ƙara aure zai yi ba. Idan ƙarawa zai, sai mun duba ta farkon, mun tabbatar tana samun abinci, tana samun abin sha da sutura da magani da kulawa, domin wani auren nasa na rigima ne, bai kula da ɗayan ba kuma ya zo yana neman ƙari. To waɗannan duka za mu tantance su. Kuma abin da za mu faɗa, kun san ba ma son rashin gaskiya.
A wancan lokaci ɓangaranci ya yi tasiri, ƙungiyanci ya yi tasiri, sannan kuma abokantaka ma wani lokacin ta yi tasiri. Mun kama ma wasu waɗanda ma suna da aurensu a wancan lokacin, amma suka nemi alfarma cewa a sako su su ƙara cin moriyar abin da za a bayar. To duk wanda ya mana ganganci da saninsa aka sako mana irin wannan, to ya san hukuncin da muka ɗauka a baya akan waɗanda suka yi mana son zuciya a cikin wannan shiri. Saboda haka muna fata za a kiyaye ƙa'idodi. Daga nan bayan an gama bita, an gama tantance lafiya, kuma kowa ya cika sharaɗi, to wannan su ne za a gabatar da su ga mai girma gwamna cewa mun gama aikinmu na tantancewa. Sai kwamitin da ake kafawa wajen siyo kaya da tantance kayan da za a yi. Za mu fitar da samfuri iri-iri, kamfaninnika za su zo daban-daban, waɗanda suke yin gadaje da katifu da fulillika, in za a yi gara da waɗanda za su kawo gara, in za a yi lefe da na lefe. Za mu fitar da samfuri mu aika wa mai girma gwamna cewa ga samfurin da aka ɗauka, ga kuma farashin da kowanne zai ci. Wanda ya amince, dama mukan yi proposal guda uku, da na can sama, da na tsakiya, da kuma na ƙasa, amma dukkaninsu ana yin masu kyau ko masu ƙwari. To ko mukan sa kwamitin da zai sa ido akan waɗannan kaya da za a kawo, a tabbatar sun cika sharaɗin da muka faɗa, don ka a ba mutum kaya marasa inganci ko marasa kyau, bayan kuma gwamna ya ce a ba su masu kyau. Sannan akwai kwamitin raba kayan, waɗanda aikinsu shine su tabbatar cewa kowane kaya, sharaɗin da aka kowa an ba shi kayansa, kuma an tabbatar an kai masa wato inda zai yi amfani da shi. Sannan akwai kwamitin ɗaurin aure, wanda za a ɗaura auren kowane guda 20 a duk faɗin local governments ɗin nan. Sannan kuma waɗanda suka zo ta jiha za a ɗaura aurensu a babban masallaci kamar yadda muka yi ko kuma inda aka yanke. Daga nan sai kwamitin walima. Kwamitin walima su ne za a tara angwayen nan guda 1000 da amare guda 1000 a Government House domin a yi walima da mai girma gwamna ya ga amaransa guda 1000, ya ga angwayensa guda 1000. Sannan kuma akwai kamfaninnika a wancan lokaci da ƙungiyoyi da masu kuɗi da suka ba da gudunmawa. To akwai kwamitin da zai dinga karɓa irin wannan gudunmawa. Allah ya ji kan Sheikh Isiyaka Rabiu, a wancan lokaci shi ya ɗauki sadaki. Akwai waɗanda suka kawo mana kaji, akwai wanda suka kawo kwai, akwai wanda suka kawo doya, akwai waɗanda suka raba turarurruka, akwai waɗanda suka raba ma sarƙoƙi da 'yan kunne ga matan, da dai gudunmawa da aka samu, har da keken ɗinkuna da aka raba da keken saƙa. Duk waɗannan ƙofa a buɗe take daga ƙungiyoyi, ko a ciki ko a wajen jihar nan, ko ma a ina kake a duniya, in kana da shirin ka ba da gudunmawa ga wannan shiri, to a shirye muke. Mun kafa kwamiti na amintattu waɗanda za su dinga karɓar waɗannan gudunmawa, kuma za mu ba da lambobin su in lokaci yayi. Kada a kuskura a ba wani gudunmawa in ba waɗannan da muka aminta muka ba da sunayensu ba. To sannan kuma daga nan sai kwamitin da zai bi, wanda kuma wannan iyaye mata ne, su tabbatar cewa kowane ango da amarya sun tare yadda Musulunci ya ce, kuma a bi amaren gidajensu a yi musu nasihohi, sannan kuma a ci gaba da monitoring. Allah ji kan 'yan Hizba mu mata da suka rasu a hanyar zuwa Tudun Wada, a lokacin da muke tura suna bi local governments domin su tantance mana cewa kowace tana nan a gidan mijinta lafiya. Kuma an san mun sa sharaɗi masu tsauri akan saki ko siyan mana da kayan da muka baka, da jarin da muka bayar, da kayan da muka bayar. In mutum ya siyar ko kuma bayan ya cinye mana kayan ya koro mana matar, to ya san akwai wani sharaɗi da muka yi da shi a jikin fom ɗin. In ya karya shi, to ya san hukuncin da za mu ɗauka a kansa. Saboda haka muna fata wannan shiri Allah ya sa a fara shi cikin nasara, Allah ya sa kuma ya nasara, Allah kuma ya tabbatar da alheri. Sannan abu na biyu, kamar da kuka shina, Hizba tana da iyakokinta, tana da dokarta, tana da sharuɗanta. Insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi a wannan hukuma ba zai fita daga dokokin da hukumar Hizba ta tsara ba. Kowa zai yi aiki a ofishinsa iya abin da doka ta bashi, ko iya abin da mai girma kwamanda ya bashi daga irin damar da yake da ita. Saboda haka kowa ya tsaya akan aikinsa. 'Yan Hizba, mu ci gaba da sallah, mu ci gaba da salati da istighfari, mu ci gaba da review ɗin halayenmu da ɗabi'o'inmu, domin mu mutane suke kallo. Mu da muka ce a yi, to jama'a fa suna kallo su ga muna yi. Mu da muka ce a bari, jama'a suna kallo su ga mun bari. Saboda haka mu sama da 10,000 nan, in ka je kai wani abu mara kyau, duk ka jawo mana zagi. Kamar idan ka yi abu mai kyau, duk ka jawo mana yabo. Saboda haka 'yan Hizba, mu kula da halayenmu, mu kula da ɗabi'o'inmu, mu kula da mu'amalarmu da mutane. Kada kai ɗan Hizba da kake hanawa kuma a same ka kana yi. Kai da kake ke cewa a yi, kada a same ka ba ka yi. Wani bawan Allah ya ce: "Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu, halla li nafsika kana za ta'limu, tasifu dawa'a li zissaqami wa ziddana, kay ma yasihhu bihi wa anta saqimu, Ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha, fa iza intahat anhu fa anta hakimu, fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, arun alayka iza fa'alta azimu. Ya kai mai wa'azi, kai ma ana maka wa'azi. Ya kai ɗan Hizba, kai ma akwai Hizba a kanka. An san muna da dama ɓangare na ladabtar da 'yan Hizba. Duk wanda aka samu yana aikin Hizba kuma ya nuna wasu halaye na rashin ɗa'a, akwai ɓangare na ladabtarwa da kuma dokokin da kowa yana da kundin ladabtar da dakarunmu na Hizba. Muna fata za a ba mu haɗin kai da kuka ba mu a baya, za mu yi aiki tare domin kaiwa ga nasara. Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba mu nasara, Allah ya riƙo da hannayenmu, Allah kada ya bar mu da kanmu ko da ƙiftawar ido ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, amin, amin, amin.